Kamar sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Muleka Kudu, wanda MU Hausa TV take gabatar muku tare da ni Maryam Umar. Inda a koda yaushe wannan shirin namu yana tsunduma wajen ga tattalin arzikin ƙasa, noma, kiwo, hatsi, fawa, gwangwan da kuma tattauna da mashahuran mutane wanda sunan su ya shura a duniya. A yau shirin namu ya kasance mun shigo gari nan mai albarka Shagamu, inda za mu tattauna tare da Alhaji Sani. Masu kallo da sauraro su ji sunanka da matsayinka da kuma ɗan takaitaccen tarihinka.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Sunana Alhaji Sani. Ina da lakanin garin Sado, amma ina zaune a Shagamu. Ni ɗan kasuwa ne kuma ina noma gwargwado, alhamdulillah.
To ranka daɗe, wani irin hada-hadar kasuwanci kuke gudanarwa a wannan kasuwa ta ku?
Lokacin da harkar mai, muna harkar mai, daga baya kuma harkar mai ta zo ta yi karanci, muka zo muka koma muna harkar ƙarfe. Kuma harkar ƙarfe nan alhamdulillah.
Wani irin nasarori aka samu tun fara harkar?
Alhamdulillah, mun ci gaba gaskiya, alhamdulillah. Kuma muna samun goyon baya ga sarakunanmu da ma'aikatanmu, suna kare lafiyarmu da sauransu.
Ko akwai wani ƙalubale da kuke fuskanta a wannan harkar?
A munan gaskiya alhamdulillah ba mu da matsaloli irin wayannan da suke ake fama da su.
Ranka daɗe, adadin matasa nawa ne a ƙarƙashin ka?
A nan yanzu a gaskiya muna da yawa. Dan za ka samu sama da mutum 500 a garejin nan ɗan Bahaushe, wanda yake kowa da sana'arsa. Wani na sai da kaya, wani na leburanci, wani na kanikanci mota, wani na kanikancin manyan motoci, wasu ƙanana.
Za mu so mu ji in an ce Alhaji Sani, da me kai shura a yanzu a wannan gari na Shagamu? A farkon a harkokin kasuwanci.
Eh to. Gaskiya alhamdulillah. Eh, harkar mai, lokacin da ina harkar mai ma alhamdulillah, har ma muka bar harkar mai muka koma harkar ƙarfe ma dai alhamdulillah, gaskiya muna ci gaba.
To yanzu na ga dabbobi, na ga ƙarafuna, masu kallo su san me.
Duka ci gaban kenan. Shi yasa har muka zo muka koma muka gan cewa ai bari mu yi kiwo ɗin a nan ma tunda mun samu wuri. Da inda ba hali ba za a yi kiwon ba.
Kana kiwo kuma kana da sana'ar ƙarfe.
Ina sana'a ƙarfe.
To harkar ƙarfe, wani irin ƙarfe kake yi?
Scrap, kuma ina sayan motoci, ina gyarawa, ina sayarwa. Wadda za ta gyaru a gyara, wadda ba ta gyaru ba mu kai ta gidan ƙarfe.
To ya kake ganin bambancin wannan harka ta scrap kamar nan kudu da arewacin Najeriya, musamman ta wajen samun kaya da kuma sayar da kaya?
Eh, a gaskiya abinda nan yana da bambanci da arewa. Abinda a bambancin nan da arewa, kamfaninnukan duk a nan suke. Yanzu kamfanin da yake Ogun State kawai, arewa gaba ɗaya ba mu da shi. Kamfanin da yake a cikin Ogun State kawai, a arewa ba mu da shi. Gaba ɗaya arewa ba mu da shi. To ka gani duk wasu abubuwan da ake ɗaukowa daga a can ake ɗaukowa ana kawo nan.
To in wannan manyan motoci kuka kuma da hankali ko kowace irin mota kuna?
Kowace irin mota wadda ba ta da aiki za mu siya, za mu sara ta mu kai gidan ƙarfe.
To ya kake ganin gudunmawa tasirin wannan sana'a musamman ma ga matasa, duba da ka ce akwai sama da matasa 500 a wannan yanki? Ta ya kuke ba matasan mu na arewa gudunmawa a harkokin wannan sana'a?
Eh to, in dai har matsala ta tashi wadda ta kamata mu taimaka, to muna taimaka, saboda muna gaya maka muna tare da manya kamar shi sarkin Hausawa Abubakar Inuwa. In dai har muka kai masa ƙorafinmu ga matsala ta taso tamu ko ta yaranmu, to zai yi ruwa zai yi tsaki, kuma Allah su za mu samu nasara.
To yanzu wani kila a arewa zai kalli wannan hira da muke da shi, yana buƙatar ya hulɗar kasuwanci da kai, ko ta siye ko ta sayar da ƙarafuna ko ta wani harka ta wannan. Me za ka ce wa mutanenmu na arewa, musamman yadda zamantakewa da sana'ar take a nan Shagamu?
Eh, wannan kuma kaga a hakikanin gaskiya, saboda sha'anin dukiya, ni bana son in shiga gaba da dukiyar wani ko
Eh, wani zai iya kiran ka, ina so in kawo ma kayana in siya, ko wani harka dai na kasuwanci.
Ko ya siya ko ya siyar.
Yau Yau, eh.
Wannan ba matsala bane. Wannan ba matsala bane. Abin da ake so dai a riƙe amana shine. Wanda zai kira ni ya ce yana so zai siya, to sai mu shirya business tsakanin mu da shi. Wanda ya kira mu ya ce zai siyar, sai mu shirya business tsakanin mu da shi kuma.
Kuma nan kuna zaune lafiya da mazaunan?
Muna zaune lafiya da kowa da kowa.
To za mu so ka ba mu address ɗinka na kasuwancinka da gurin sana'arka da number wayarka, ko da wani zai kalli wannan program ɗin namu yana buƙatar wata hulɗar kasuwanci.
Sunana Alhaji Sani Sado, kuma lambar waya na 080 2371 4709. Ɗaya layi na kuma 080 3801 5327.
Ga mai buƙatar?
Ga mai buƙatar ko bodi ko mota Wani abu haka makamancin haka ne.
To, masu kallo da saurare, kun ji da hirar mu ta kasance tare da Alhaji Sani Sadau.
Mai harkar
Mai harkar scrap da kuma dabbobi a wannan gari na Shagamu.